Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan kowa da kowa ya sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu ya kuma sa muna ɗaya daga cikin ‘yantattu a wannan wata mai albarka. Ɗazu na saki voice na CEO da yake magana akan nan da wasu ‘yan kwanakai, insha Allahu Rabbi, application na GLN zai kasance available, ma'ana za a saki application na GLN. So bayan nan kuma akwai integration da za a yi. Dama wannan already na riga na faɗa cewa ko ya riga ya sanar akwai integration da za a yi, akwai integration da kamfani zai yi aƙalla da kamfanonuwa waɗanda suke logistic company na duniya. So ko a yanzu ma dai, for now dai, mun yi integrating da kamfani aƙalla ya kai wajen 30. So wannan ba ƙaramin abu ba ne ba gaskiya. Babban abu ne wanda insha Allahu Rabbi wannan abu ne wanda yake na ci gaba kuma na da yake nuna cewa GLN tabbas nan gaba duk wanda bai ya kasance bai mallaki wannan token na kamfanin ba, so insha Allahu Rabbi sai dai ya rinƙa tunanin ko kuma da na sani na me yasa bai mallaka ba. Kuma har ga Allah wannan project, duk wani shiri da ya kamata a yi masa, Fawad ya riga ya gama mishi. So kawai abin da ya rage shine ya zamana cewa a yi adding liquidity ko kuma a yi funding na kowane project domin komai ya kankama. Kuma a yanzu haka idan ya zamana cewa aka saki wannan application, so in aka fara integrating kamar yadda ya faɗa, so nan gaba in dai ya zamana cewa an yi funding ko an adding liquidity to DEX, so insha Allahu Rabbi a farashin da ake expecting na GLN da zai kai ko kuma zai fita, insha Allahu shine $10. Kuma kamar yadda shi CEO ya yi magana cewa shi wannan token sai ya kasance the most value token a cikin dukkanin waɗannan token kuma mai tsada duba da irin shiri da aka yi masa. So wannan a dukkanin wani wanda ya kasance ya mallaki wannan token abu ne wanda tabbas za a yi masa murna da kuma farin ciki na kasancewa da yake da shi. So ga waɗanda kuma ya kasance ya zamana cewa ba a yi verifying ɗinsu ba, za su iya mallakar Sidransu su siya. Ka je ka mallaka ko ya ne, kamar yadda Malam Akawal yake magana cewa a je a mallaki waɗannan tokens ɗin, a je a mallake su. Sabida su za su kasance su ne waɗanda nan da nan za su tashi kuma za su kasance sun fi Sidra ma daraja duba da irin hada-hada da kamfani zai rinƙa yi da su. So kuma bayan nan ina shawartar 'yan uwa da cewa akwai dama ga duk wanda misali a baya bai yi contribution a kamar irin waɗannan project ɗin ba, kamar su GLN ɗin da kuma Decentralized Freelance ko Falcon Bay. So yanzu project ɗin da yake kan gaba wanda yake trending, wanda duk wanda zan ba wa shawara na ya je ya investing, to kar ya wuce GLN Airline Network. Yauwa, har ga Allah. Wannan a dalilin da ya sa nake ta maganar cewa duk wanda zan ba wa shawara ya je ya yi contributing a GLN Airline, saboda shi ma token ɗinsa kamar yadda wannan GLN yake, to haka shi ma insha Allahu Rabbi a Airline zai kasance token ɗin shi yana da value sosai da sosai saboda irin use case da yake da shi da kuma utilities da aka tsara masa. Kuma daɗin daɗawa a yanzu in za ku duba za ku ga wajejen contributors ɗin da ke a Airline yanzu aƙalla sun kusa ko in ce sun doshi wajen mutum 11,000. Wanda shi wannan GLN na farko da aka yi kawai mutum shi ma ba su wuce mutum 11,000 ba. To amma ga irin value ɗin da ya kuma duka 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 nawa aka yi contributing a GLN na farko shine guda miliyan Sidra 2,800,000 waɗanda aka yi contributing. To amma yanzu shi wannan Muna kyautata zato da kuma kyautata tsammanin contributors ɗin da za su yi contribution a wannan project na Airland sai ya fi adadin wancan na GLN ɗin. Duba da ko a yanzu aƙalla akwai contributors sun kai wajen almost 11,000. So kuma ga SDA yanzu an yi contributing aƙalla miliyan 2 da wajen 200,000. To me kuke expecting daga nan zuwa May? Daga nan zuwa May in ya zama na cewa an ƙara verifying ɗin wasu ko kuma wasu investors ɗin suna zuwa suna investing a ciki. So kuma dukkanin project ɗin, ga duk wanda ya tsaya ya dube na tsanaki, dukkanin project ɗin da ya zama na cewa yana da more contributors, more investors, kuma sa'annan yana da high SDA contribution, so za ku ga wannan token ɗin ya fi value. To a kan ka je ka ɗebi sidiranka ka je ka zuba a tokens ɗin da zai kasance ya fito yana da less value, gara ka je ka ɗebi sidiranka ka zuba kai contributing a project ɗin da yake mai wannan potential da utilities, wanda ko da yanzu kwanakin baya shi GLN sai da ya kasance in ka zo swapping ɗin shi duk guda ɗaya daidai yake da Sidra guda huɗu. To da Allah, wanne project ne a ciki, in ka cire decentralized ko kuma Falcon Bay, da yake da irin wannan? Ko duka ko ma Falcon Bay ma bai kai wannan ba. Eh, to amma dai Falcon Bay tabbas shi ma project ne wanda nan gaba duk wanda yake da wannan project ɗin, yake da wannan token ɗin na wannan project ɗin, so ya kwantar da hankalinsa ya ci gaba da holding na abin shi. Token ne mai kyau kuma mai utility sosai da sosai. So wannan, 'yan uwa, yana da kyau ya zama na cewa ba wai kowane gama garin project in ya fito kawai mutum ya je ya ɗebi sidiransa ya ce zai zuba ba, har ga Allah. Sabida me alfanun project ka zo ka zuba sidiranka sai ya zama na cewa bai dawo maka da abin da ka zuba ko kuma ya dawo maka da abin da ka zuba babu wani riba a kai? Amma duba da yanzu misali a waɗanda suka zuba a baya a GLN ko a decentralized ko a Falcon Bay, yanzu duk a riba suke. Hasali yanzu ni in zan ba mutum shawara ma, ya je ya yi contribution kuma sa'an nan ya mallaki waɗannan tokens ɗin nan. Ya mallake su ko da kaɗan ne mutum ya riƙe, duba da me? Duba da farashi da shi CEO ya magana cewa ga shi aƙalla misali GLN yadda zai kasance zai fito da shi $10. To idan ya kasance yanzu misali ka je, tunda still da akwai dama mutum ya je Airland ya ƙara contributing ko ya yi contributing idan bai ba misali. To yanzu fa in aka yi tokenizing ya zama na cewa an raba, za a yi distribution. In aka baka 10% ɗinka fa, a 10% ɗin nan naka fa in ka je za ka yi converting ɗin shi ya dawo Sidra, kamar yadda da wasu mentors ɗin suke magana cewa wai in ka zuba sidiran ka ya tafi kenan. Wanda kuma ba haka ba ne ba. Ga shi nan wasu a hakan a wannan investing ɗin da suka yi, sidiran da suka dawo da shi riba billahi lazi ya fi wanda suka zuba. Ko ni nan nawa sidiran da na zuba aƙalla na yi investing ɗin Sidra wajen 2,033 na zuba. Amma ko a yanzu na ce zan yi swapping in dawo da SDA ɗina, wallahi ya fi ƙarfin 2,000n da na zuba. Kuma iya wannan fa 10% ne kawai. Akwai wani 90% da aka ajiye za a rinƙa sakan mun shi a hankali a hankali. So har ga Allah 'yan uwa, yana da kyau mu faɗaka mu kuma gane, mu je mu contributing. Duk wanda ake ba shi shawara wai ya riƙe sidiransa, ya riƙe sidiransa, to hatta na shi kanshi ma mai sidiran cancakat kenan, CEO ɗin Muhammad Aljifairi ya je yana investing. Dama already ya faɗa riƙe Sidra ko sai da shi ba zai sa ka arziki ba, kuma wallahi haka ne. Abin da zai sa ka kai arziki shine wannan investing ɗin. In kai investing za ka ga to ka zuba misali Sidra 1,000, ka zo swapping a 10% da aka baka. To wannan Sidra 1,000 ɗin naka ya dawo maka har da riba, kuma ga wancan 90% ɗin. So ina ne ake irin wannan tagomashin in ba a investing ba? Yau ko kuma abin da nake so ma 'yan uwa mu ƙara faɗaka shine yanzu in ka bar shi kawai ka ajiye ba ka je ka yi investing ba fa, ba fa wani ƙaruwa yake ba, ba wani ƙaruwa da yake yi. Amma in ko ka je ka yi investing, to alabashi ka samu project mai kyau kamar su GLN ɗin nan, su decentralized freelance, su Falcon Bay, su Airland ɗin nan, ka je ka yi investing a shi, za ka ga abin da ka zuba sidiranka yana increasing, yana ƙaruwa.
Wanda misali yanzu in ka je ka mallaki kamar shi wannan ya mu'allim, ka mallaki shi wannan token ɗin misali na GLN, ka je ka mallake shi, to the more fa yana ƙara value that, to the more shine mai SDA ɗinka yana increasing. Idan da in ka zo swapping duk GLN guda ɗaya daidai yake da misali a Sidra uku, to yanzu fa in ya ƙara value sai ka ga ya koma daidai yake da Sidra huɗu kuma sama da haka. So ba wata hanya wanda mutum zai ƙara wa kanshi yawan Sidra, billahi lazi, face hanyar investing shine kawai za ka mallake shi sosai da sosai kamar ba gobe. Ni yanzu aƙalla inda zan fito in bayyana wa abin da nake da shi na Sidra, wallahi tallahi har in mutu in gama mining, billahi lazi ba zan mallaki wannan Sidran ba. Kuma ba a komai ne yasa na mallake shi ba face investing, wallahi investing. So 'yan uwa, kada in ja lokaci da yawa. So wannan shine, a je a yi investing, a je a yi investing, a je a yi investing. Wannan shine shawara. Saboda haka ga waɗanda ba su yi ba, so za su iya zuwa su je su yi, har yanzu suna da dama. Yauwa. So wannan shine, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma a shawarci mutum ya tsaya ya duba wanne kafin ka yi investing, ka duba project ka gani. Yes, ya karɓuwarsa ga al'umma. Kuma wai duba da misali, duba da mutum ya duba ya ga yaya jama'a suka karɓi abun nan, shin suna zuwa su yi contributing sosai kuma ana samun increasing na number of people ko number of contributors, sai ka je ka zuba ka bi da addu'a. Yauwa, wannan shine, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Naku a har kullum Ishaq Abdullahi Yusuf, GLN Customer Support Director, kuma a Falcon Bay, a wannan kuma Country Manager a Falcon Bay insha Allah. Ina godiya sosai da sosai. Allah Ubangiji ya bar zumunci.